ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yawan musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan unguwa ta wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Shama'il Muhammadiyya, wallafar al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurata at-Tirmidhi rahimahullah, wanda wannan shi ne darasinmu na 18. Za mu tashi babi na 37, babu ma ja'a fi sifati kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shi'ri. Babin da za yi bayani game da siffar maganar Annabi alaihi salatu wassalam fi shi'ri, a cikin waƙe. Muna da abin da ake kira waƙa, wanda ake kira alghina. Alghina'u ita ce waƙa, musamman irin wanda zaka ga a wannan zamani ana sa kaɗe-kaɗe da raye-raye, almusika wal agani kenan. Wanda wannan shi haramun ne da dalilai masu yawa na ainihin shari'a, tun daga ɓangaren Alƙur'ani mai girma, ayoyi da suka zo game da wannan, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, da kuma wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi, da kuma maganganu na salaf daga cikin sahabbai da tabi'ai, da maganganu na Annabi alaihi salatu wassalam wanda suka zuwa cikin sunna, kamar irin maganar Annabi da yake cewa za a zo wani lokaci wanda za a samu waɗansu mutane a cikin wannan al'umma, yastahilluna al-hira wal harira wal ma'azif, za su rinka halattar da zina, za su halattar da alhariri, za su halartar da sauraron kaɗe-kaɗe da rere. Da irin maganar Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa sautani mal'unani, sauti guda biyu la'anannu ne, daga cikinsu akwai sautu mizmari, wato duk sautin da yake harkar kaɗe-kaɗe da rere, wannan la'anannen sauti ne, tsinannen sauti ne. Wannan shi ake ce ma waƙa. Yawwa, amma muna da abin da ake ce ma ashi'ru, waƙe. Waƙe magana ce kamar sauran maganganu. Idan ka ga abin da alkhairi a ciki, ba ta da laifi. Idan ka ga abin da yake batsa ne ko kuma sharri ne, to wannan sai zama to haramun. Kamar yadda maganar ka ta yau da kullum, idan ya zamanto kana faɗa alkhairi, to wannan sai zamanto za ka samu sakamako kyaukyawa. In kuma mutum yana maganganu na batsa, maganganu na alfasha, to wannan kuma sai zamanto ya girba ma kanshi sharri kenan. To waƙe, ko da a al'adunmu za ka ga a yarukanmu akan yi waƙe, akan yi waƙe da yaren Hausa, bal 'yan adabin Hausa sanannu ne. Wanda za ga hatta a ƙauyukanmu akwai irin waɗannan da za ga mata wani lokaci suna da waƙen da suke yi, maza suna da waƙe da suke yi, akwai zambo, akwai martani da sauransu. Wani lokaci in kai wani laifi a ƙauye aka waƙe ka, to har jikokin jikokin ka sai sun yi. Wannan shi ake kira waƙe. Annabi alaihi salatu wassalam da kanshi ba ya ƙirƙiro waƙe, saboda Allah ya ce wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba mu ilmantar da Annabi ba alaihi salatu wassalam ilimin waƙe, wa ma yanbaghi lahu, kuma bai shi ilimin waƙen ma bai dace da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To amma idan wani yayi, shin Annabi na maimaitawa? Abinda as-sahihiyar magana, kamar yadda zamu zo mu cikin waɗannan hadisai, Annabi ya ɗan hardace waɗansu 'yan ababe 'yan kaɗan na baitoti na waɗansu Mutane da suka rairaya, wannan lokaci akan samu a wani lokaci annabi yakan gaye su alaihi salatu wassalam. Kamar yadda akwai hadisi a cikin Jami'ar Tirmidhi, Aisha radiyallahu anha take cewa annabi ya dan hardace wani abu ko ya dan san wani abu na waƙe, amma ba shi ke zauna bai yi waƙe. An fahimci wannan ai. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن المقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنه قيل لها، aka ce ma Aisha radiyallahu anha: هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يتمثل الشعر؟ Har annabi alaihi salatu wassalam ya kasance shi ma yana maimaita waƙe, ya tamassalu bi shay'in min ash-shi'r, yana rairaya ko mu ce yana faɗar wani abu na waƙe. At-tamassul shine a shi ka koro wani waƙe ko wani baiti kenan. To har annabi yana yin haka ko a'a? Qalat, tace: kana yatamassalu bi shi'ri Ibn Rawaha. Annabi ya kasance yakan kwatanta faɗar waƙen ainihin Abdullahi ibn Rawaha. Wato idan Abdullahi ibn Rawaha yayi waƙe, wani lokaci annabi yakan maimaita abin da ya faɗa alaihi salatu wassalam. Wa yatamassalu wa yaqulu, annabi yakan rere waƙen ko yakan faɗi waƙen ya ce: wa yatika bil akhbari man lam tuzawwid. Idan muka ce yana rairaye waƙe, ba muna nufin irin rairaye waƙe wanda aka sani ba, wanda yau gayun ɗan Arabiya suke gari mutum yana waƙe kamar mace, ya lankwashe murya da sauransu. Ba irin wannan muke nufi. Abinda ne muke nufi shi da annabi yakan faɗi baitin. An fahimci wannan? Dan kun san yanzu su ma ɗan Arabiya fitina ta same su. Bal ba 'yan Arabiya ba, bid'a ce wadda hizbiyu da shi'ar ɗinsu. Wannan waƙe da za ga ake zo a yi, wani lokaci gurbu ne ma tsakanin maza, wani lokaci har a haɗa da mata, wani lokaci ma har a haɗa da kayan kaɗe-kaɗe ma. Suna kiran shi da al'anashidul islamiyya, wai waƙoƙin musulunci. Wanda irin waɗannan waƙe-waƙen asalin abin da aka sani shine sufaye aka sani da wannan bid'a, wanda su kuma sufaye asalin wannan bid'a sun ɗauko ta ne daga kiristoci. To har aka zo daga baya baya abin da suke kira anashidul islamiyya, aka zo aka kawo al-mu'athiratu sautiyya, wai ababe masu yi maka tasiri da sauti, masu yi maka tasiri da sauti. An fahimta? Wanda za ka shi kamar wani nau'in kuka-kuka wani lokaci, ko wani sauti mai nuna damuwa, ko mai nuna tausayi, ko mai nuna hirgici, ko abin da ya kamata. Waɗannan dukkan su bid'o'i ne, kuma ga sunan suna yawo a cikin wayoyin mutane. Za ka ga an samu wani a cikin shi mawaƙi ne na musulunci. Za ka gan su maza ne kattin banza, maimakon su je su haddace Qur'ani, su zo suna tarere waƙi, suna rangaji, ana ɗaukar sauti. Yadda mawaƙa masu kaɗe-kaɗe da raye ke yin kwansayar, haka za ka su ma sun zo su ce rana kaza suna da taron da za su yi na waƙa, wai waƙar musulunci, a sa kuɗin shiga ma wani lokaci, da 'yan mata da maza da samari duk a zuwa taron da duk shirman banza ne. Ku je zuwa har da Qur'ani, kuna har da Qur'ani, ku har da ce hadisai, in kuna har da ce hadisai, ku je ku goge a tafsiri da ilimin fiqh. Amma ga zo namiji kana maƙyan, kana mace murya, ko kana makale murya kamar mace, da sunan wai waƙe ne kake na musulunci. Wannan ba shi ba ne irin waƙen da muke magana a kai a nan. Waƙen da muke magana a kai a nan baya da bambanci da in wani abu ya taso ka sugo baituka ka mai da martani, ko ka yabi annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma mutane suna aiki su dan rere waɗansu baituka wanda za su ƙara musu kuzari, inda hashi ke, inda hashi ke. Wa yaqulu, annabi yakan ce: wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Wannan ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya ne da ya ainihin rairai waɗansu baituka, sai ya zama wani shatar, wani yanki na waƙen annabi yakan maimaita shi. Ma'anar waƙen shi ne yana cewa: wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Labaru zai zo maka da labari mutunan da baka ba shi guzuri, baka dora mai nauyin nemo maka labari. Ai haka labaru suke.
Wani lokaci kana zaman ka, baka aiki mutum ba, baka ɗauke shi zama ɗan jarida ba, kana zaman ka zai zo ya kawo maka labari. To wani lokaci idan labarun da ya kamata annabi ya shiya, labarun yakuna ko abin da ya kamata ka an shi ba su ba, wani lokaci sai a ce annabi ya maimaita wannan shatarin, sai ya ce wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwid. An fahimci wannan? قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان الثوري عن عبد الملك بن عمير قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة. أبو سلمة ابن عبد الرحمن yana ɗaya daga cikin a'immatu tabi'i, kuma daga cikin manya-manyan masana ilimin shari'a da fiqh a cikin tabi'i. Ɗa ne ga Abdurrahman ibn Auf, da Abdurrahman ibn Auf. Saboda zurhi a karatu da ilimi har sahabbai ke tattauna da su, musamman irin waɗanda shekarun shi ba su da nisa da nasu, irin su Abdullahi ibn Abbas da makamantansu. Za a zo a tattauna, ya kawo hujjoji, Abdullahi ibn Abbas ya ce kaza, ya ce ban gamsu ba, dalili ya na rashin gamsuwa kuma shine kaza. Sun taɓa tattaunawa su da Abdullahi ibn Abbas game da idan mace mijinta ya rasu tana da ciki, yaya za ta yi ta kaba. Ana rawaito da su Abdullahi ibn Abbas cewa wasu Abdullahi ibn Abbas sukan ce za ta yi aiki da ab'adul ajalai, sai ta dubi da cikin nata da wata 4 da kwana 10, wani lokaci zai yi tsawo, sai ta yi aiki da shi. Sai ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, ya ce a wannan fatawar ta ba haka take ba. Idan mace tana da ciki, ka'ida shi ne wa ulatul a'mali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Ya ci gaba da koro ɗansu dalilan shi. Abu Hurairah sai ya zo ana tattaunawa. Abu Hurairah ce gaskiya ina tare da Abu Salama ibn Abdurrahman. Abdullahi da Abbas ba goyon bayan kan wannan matsala. An zanci wannan. To kaga wannan shi ke nuna cewa a shari'ar musulunci, in dai a harkar ilimi babu zancen ka tsohe ni ko ka yi ni jimawa cikin da'awa ko ka riga ni shiga karatu, duk ba wannan. In dai an zo ana magana kawai hujja ce ake so. عن ابي هريره، daga Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da mace Allah ya tabbata gare shi yana cewa inna asdaqa kalimatin qala ash-sha'ir, mafi gaskiyar zance wadda mai waƙe ya faɗa, kalimatu Labid, ita ce maganar Labidu. Labidu yake cewa ala kullu shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Yace ala, jama'a ku saurara, kullu shay'in, duk wani abin da ma khala Allah, wanda ba Allah madaukakin sarki ba, to batilu, abu ne wanda yake kawai batili ne. Za a wayi gari ya ɗaiɗaice, don abin da ba Allah ba to ba gaskiya ba ne, batili ne. Wato abin da yake so ya nuna, Allah Maɗaukakin sarki shine alhaqqu, shine gaskiya. Don abin da ba Allah ba to kawai ka saki shi ka kama Allah. Shi yasa annabi yake cewa wannan kalmar da ya faɗa asdaqu kalimatin qalaha sha'ir. Yace wa kana Umayya ibn Abi Salt an yuslima. Shi kuma Umayya ibn Abi Salt ya kusa ya musulunta. Shi ma ɗaya ne daga cikin masu yin waƙe na mutanen jahiliya. Mutum ne wanda yana da ababen da suke kyawawa na ɗabi'u, yana da ababen da suke kyawawa wanda yake inkari da ababen shirka da sauransu, amma bai musulunta ba. Har musulunci ya zo kuma bai musulunta ba. To shi ne annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada an yuslima. Da ya ji wata waƙar da yi ko wani waƙen da ya yi, sai annabi ya ce ya kusa ya musulunta. Saboda me? Mutum ne wanda daman asuli shi wannan ya ke kira Umayya ibn Abi Salti, mutum ne da wanda yana da wasu ababe wanda yake ana ganin kyawawan ɗabi'u ne da ainihin sauransu musulma. Ya yi dab da musulunta, to sai dai bai musulunta ɗin ba. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الأسود بن قيس عن جندب ابن سفيان البجلي أنه قال يتي أصاب حجر إصبع رسول الله صلى الله عليه وسلم فدميت. أصاب حجر إصبع رسول الله صلى الله عليه وسلم، wani dutse ya samu ɗan yatsan Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya shi ma ɗan yatsa, fadamiyat, har ya zamanto jinin na zuba daga ɗan yatsan Annabi alaihi salatu wassalam. Faƙala, sai ce: hal anti illa isba'un damiyat wa fi sabilillahi ma laqiyat. Yace hal anti isba'un, ai wannan kai wannan ɗan yatsa ba komai ba ne illa face ɗan yatsa ne wanda damiyat, wanda ya zubar da jini, ya zubar da jini saboda Allah. Wa fi sabilillahi ma laqiyat, sannan abin da ya samu wannan ɗan yatsar ai fi sabilillahi ne ya same shi, wato a cikin jihadi ne, a wajen ɗaukar kalmar Allah ɗan yatsa Annabi ya shi. Kenan idan ya zamanto mutum a cikin jihadi da ɗaukaka kalmar Allah ko a cikin aikin addinin Allah ya zamanto wata gabar ka tashi mu ko an soke ka ko jininka ya zuba, wannan ba wani abin aibi ba ne, bal abin alfahari ne a ce jininka ya kwarara ne fi sabilillahi. Shi yasa ya ce wa fi sabilillahi ma laqiya, ai abin da ta haɗu da shi, ta haɗu da shi ne saboda ɗaukaka hanyar Allah, fi sabilillah. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا الثوري قال حدثنا أبو إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنه. أبو إسحاق السبيعي كنا عمرو بن عبد الله الهمداني عن البراء بن عازب، daga Albara'u dan Azib, wanda muka ce waɗansu mutane na kuskure wajen gayin su ne sai su ce Albarra'u, a Albara'u ibn Azib radiyallahu anhu annahu qala, ya ce qala lahu rajulun, wani mutum yake ce mai: afarartu ma'ar rasulillahi ya Aba Imara? Yace ya kai Albara, kun gudu kuka watse kuka bar Annabi kenan alaihi salatu wassalam, wato a ranar yaƙin Hunain. Wannan yaki yayi yaki, shine sai wannan mutumin yake tambaya Albara ibn Azib, yake cewa ya aka yi yaƙin Hunain, gudu kuka kuka watse kuka bar Annabi ne? Fa qala, ya ce la, ya ce a ba gudu kuka kuka bar Annabi kuka watse kuka bar shi ba. Wallahi ma walla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam bai juya baya ba a cikin wannan yaki. Wato duk yadda lamarin yayi zafi, Annabi bai gudu ba kuma bai juya baya ba daga yaƙin, ya tsaya ya dage. Yace walakin, sai dai, walla sar'anun nas, masu gaugawa daga cikin mutane su ne suka yi gudu. Wato ba dukkan sahabbai ba suka yi gudu, irin wanda suke gaba-gaba, wato yadda suke gaban sahun yaƙi, wanda suke gaba a filin yaƙi, su ne waɗansu daga cikinsu suka yi gudu. A lokacin da suka yi gudu kuma, talakkatuhum Hawazinu bin nabli, sai ya zamanto kabilar Hawazin suka fuskance su, suka tarbe su, bin nabli, suna halbin su da kibiyoyinsu. Hawazin waɗansu mutane ne, kabila ce shahararra wadda mutane ne sanannu, sun kware a wajen halbi, mahalba ne, mahalba ne. Su ne aka yaƙi da su a ranar a yaƙin Hunaini, a yaƙin Hunaini. To wani zai iya cewa gashi waɗansu daga cikin sahabbai sun gudu a cikin yaƙi. An fahimta? Sai mu ci kaga wanda ya nuna dama zuciyarka kaza ma ce, kai ba abin da kake jira sai ka shi irin wannan dama don ka samu abin cewa. A ce waɗansu sahabbai sun ainihin gudu, waɗansu sahabbai sun yi kaza, shi ke don ka samu abin talla. An fahimta? Kun san akwai mutanen da yadda ka san aladu suke. Akwai mutanen da ɗabi'arsu yadda ka san ɗabi'ar gyabo ce, shi ƙazamin abu ne su suke su. Yanzu kaga irin su aladai, a irin gyado, ba abin da suke so sai kazanta. Za ka isku suna cin kashi.
Da zuwa ka zo ka aje musu abin da yake kyauta ne, za su wuce su. To zai ga mutum yana karanta ayoyi, yana karanta hadisai, alherin da ke ciki na sahabbai ba zai gan shi ba. Amma da an zo wata gaba an ce wani sahabi ya yi laifi, to sai ya riƙe, to gobe shi ne darasin shi. An fahimci wannan? To tsaya ka ji, in ka ji daɗin sahabbai sun yi gudu, me za ka ci a game da wannan aya? Allah ya ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, lalle waɗanda suka juya baya suka yi gudu daga cikin kusa bai ranar da jama'a biyu ta haɗu aka yi yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. Allah ya ce inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Abin da yasa waɗannan sabon da suka yi gudu suka yi gudu, shaitan ne yasa suka yi talallabiya sanadiyar waɗansu ababen da suka aikata da ba su da kyau. Sai Allah ya ce wala qad afa Allahu anhu. Amma kuma Allah ya musu afuwa. Kaga sai ka mutu in baka shi daɗi an musu ko ma kar ka taso, kar ai kiyamar da kai. Wannan ke nuna mana baka shi daɗi ba, Allah ya masa abai gawara ko yawwa. قال حدثنا محمد بن بشار. لا حديث بكاري ya ce wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da minci Allah ya tabbata a gare shi, ala baglatihi, yana akan bagla din shi. Me ba wuce ke cewa bagla? Ha, doki ha amana. Wal khayla wal bighala. Me al bighalu? Ha ha, alfadari. Ha, annabi yana kan alfadara, haka yake cewa mace ko yanzu na kirkiro sunan alfadari namiji da ke ko to bagla mace ke. To kun ga asali galibi ba cika zuwa da alfadari a wurin yaki ba, amma a ranar annabi alaihi salatu wassalam yana kan bagla din shi. Wa Abu Sufyana Ibnu Abdul Muttalib akhidhun bil jami'a. Abu Sufyan dan Abdul Muttalib, wanda kaga Ibnu ammin nabiyyi ne, dan ammin annabi ne, sannan kuma akuhu min rada'a, sun sha nono ɗaya da annabi, yana riƙe da akhidhun bil jami'a, yana riƙe da linzamin alfadarin annabi alaihi salatu wassalam. Ha,
Abu Sufyan bin Harith bin Abdul Muttalib.
Duk ɗaya ne mana. Idan ka ce Ibnu Abdul Muttalib, nisba ce zuwa ga jaddu. Ha, Ibnu al-Harith kuma sai ya zama to nisba ce zuwa ga baban shi ke. Kaga Abu Sufyan ya musulunta a amal fathi, kuma ahsana islamu, ya kyautata musulunci shi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Lokacin da wadansu suka soma gudu, Abu Sufyan yana riƙe da linzamin bagala ɗin annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya tabbata, waɗansu daga cikin sahabbai da yawa sun tabbata, har annabi yake rere wannan magana, yake cewa a nan nabiyyu la kadhib, shi annabin Allah ne, ba ƙarya akan wannan. Yace ni ne annabin Allah, la kadhib, ba ƙarya game da wannan. Yace ana ibn Abdul Muttalib, ni ne da Abdul Muttalib, wato ni jikan Abdul Muttalib. Yana gai wannan saboda ya ƙara tabbatar da sahabbai, ya ƙara yunƙurar da su su ƙara samun tabbaci cewa dan an samu kahirai sun samu wani ɗan nau'i na ƙarfi har ya zama to ɗin sun ɗan razana, wannan bai kurce shi annabi. Dama ya Abu Sufyan ya gayyace alharb sijalun bainana, yaƙi tsakanin su da annabi, wani lokaci ya ci nasara, wani lokaci su ci nasara. Da haka wannan ba abun mamaki ne. قال حدثنا إسحاق بن منصور، وانا الكوثر كي. قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني كي. قال أنبأنا جعفر بن سليمان قال حدثنا ثابت شين ابن أسلم البناني عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وزل عليه الصلاة والسلام دخل مكة في عمرة القضاء. وزل يشبو مكة عمرة القضاء، عمرة تحكمشي. Kun san da farko annabi alaihi salatu wassalam wanda aka yi sulhul Hudaybiya sun yi tole su da sahabbai za su umara.
Sun zo Hudaybiya, kahirai suka samu labari suka ce ina, ai ba zai shiga Makka ba. Aje a komo, aje a komo, ana tattaunawa, sai dai da aka zo aka yi sulhu da yarjejeniya. Suka ce ma annabi, bana dai, bana dai wannan karon ba za ka shiga ba, sai dai ka koma baɗi kuma ka dawo. An fahimta? Aka yanke hukunci akan wannan. Shi yasa ake ce mata umratul qada'i, umarar da suka yi bayan an yanke wancan hukunci kenan. Ba wai ana nihin umratul qada wai sun ramka waccan umarar da ba su samu suka yi ba. A fahimci wannan da kyau. Wa ibn Rawaha yamshi bayna yadayhi, da aka zo ana umratul qada'i, sai ga Abdullahi dan Rawaha yana tahiya gaban annabi alaihi salatu wassalam, wa huwa yaqulu, shi Abdullahi dan Rawaha din yana cewa: khallu banil kuffar an sabili, al-yawma nadribukum ala tanzili darban yuzilu al-hama an min maqili wa yuzhilu al-khalila an khalili. Yana rere wannan waki. Khallu banil kuffar, ya ce ku dawwama kuna masu kaucewa ya ku ƴaƴan kahirai. Tunda idan aka zo za a yi umratul qada, hita suka yi suka bar ma annabi wurin akan wannan aka yi yarjejeniya cewa za su hita su bar annabi da sahabbai su shigo Makka su zo su yi umarar su. To shi ne shi kuma yana mayar musu da martani, ya ce khallu banil kuffar, ku dawwama kuna masu bari, kuna masu kaucewa an sabilihi, daga hanyar annabi. An fahimta? Alaihi salatu wassalam. Yace al yawma, a yau ɗin nan dai, nadribukum ala tanzilihi, za mu iya dukan ku, sassare ku akan mu ga mun saukar da annabi a garin Makka alaihi salatu wassalam. Darban, duka ko kuma bugu ko sara wanda yuzilul hama, wanda zai kawar da kai, min maqilihi, daga wurin shi. Wato za mu sari mutum kan shi ya rabu daga wuya, ya kauce daga wuri da ke. Wa yuzhilu khalila an khalili, irin sarar da za ta sanya masoyi ya shagaltu, ya manta, ya ruɗe, an khalilihi, daga masoyin shi. Wannan faqala lahu Umar, sai Umar Ibn al-Khattab ya ce: ya ibn Rawaha, ya Abdullahi dan Rawaha, bayna yaday Rasulillah, yanzu a gaban annabi ka zo kana waƙe, kuma fi haramin lahi, amma harami, taqulu shi'ran, kake rere waƙe. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce: khalli anhu ya Umar, ya ce ya Umar, ka ƙyale shi, falahiya asra'u fihim min nadhin nabl. Wannan martanin da waƙen da yake yi ya yi gaugawar ratsa su sama da halbin kibiya. An fahimci wannan? Kun san waƙe, magana tana da tasiri, wani lokaci tasirin takobi ma ba zai yi ba. An fahimci wannan? Yanzu za ka iya ka sari mutum ko ka ɗan shi mishi ya manta, tarihin ya wuce. Amma idan ka yi lalan magana akan mutum, ba mamaki sai kiyama mutane na bayyana ta. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة أنه قال، جابر بن سمرة رضي الله عنه yake cewa: جالست النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من 100 مرة. Yace na zauna tare da annabi alaihi salatu wassalam abin da ya wuce su 100. Wannan yana gani ne a babin me? A babin ya gayi cewa zaman da ya da annabi ya yi yawa. Kamar kai ne ka zo wuri ka shiga ka maimaita bila da ka ce na shiga wurin nan ya yi so 100. An fahimta? Wato kana so ka nuna dai ka shiga wurin da yawa. To haka yana so ya nuna cewa ya zauna tare da annabi su da yawa. Ya ce ya zauna tare da annabi sama da su 100. Wa kana ashabuhu yatanashaduna shi'ra, sahabbai ya zamanto suna rere waƙa a tsakaninsu. Annabi yana zaune sai wani ya rere waƙi, suna rere waƙi. Wa yatadhakaruna, kuma suna muzakara, suna tunowa, su tunatar da juna ashiya min amri jahiliya, lamarin ababen da suka faru a zamanin jahiliya. Idan ana zaune ana taɗi ana hira, sai wani ya tuno da wani abin da ya faru a jahiliya, sai ka labari ya ce kai, a zamanin jahiliya an yi kaza, an ce kaza. Ko mutum ya tuno da wata kissar da ta faru gare shi a zamanin jahiliya, ya ce ai a zamanin jahiliya sun tabkata asa, sun yi kaza, sun yi kaza da sauransu. Wa huwa sakitun, idan sahabbai suna rere waƙen nan ko.
Ko kuma suna tunowa da al'amuran da suka faru a jahiliya, annabi sakin sai ya shuba ya musu magana. Wa rubbama tabassama ma'ahu, wani lokaci ma ya ga kawo wani labari wanda ke sa mutum ya murmushi ko ya dariya, annabi kan yi murmushi tare da su alaihi salatu wassalam. Kaga wannan sai nuna cewa ba laifi dan an zo mutum ya karanta waɗansu baituka wanda baya da, ko kuma in an zauna ana hira a tuno da abin da ya huce na zamanin jahiliya, ko a tuno da abin da ya huce na ainihin tarihi, wanda gashi sahabbai suna yi a gaba, annabi bai hana su. Tare da cewa su da yawa mutane sukan nakalto waɗansu ababe na tarihi wanda za a ce wani sahabi ya yi kaza a zamanin jahiliya, wanda idan aka binciki isnadin sai a ga ba gaskiya ba ne. Kamar yanzu kissar da ake yada cewa Umar ya binne yar shi da ranta a zamanin jahiliya, wannan magana ba gaskiya ba ce, ba ta tabbata ba, kissa ce ta ƙarya. Ana rawaito irin wannan a ce Umar, wani lokaci a ce Ma'aqil ibn Yasar, dukkan su riwayoyi ne na ƙarya wanda ba su da asali, ba su da tushe. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي عليه الصلاة والسلام يكي أشعر كلمة، mafi kai matuƙa a babin waƙe daga cikin maganganun waƙe da mutane suka yi, kalimatin, kalma ce wadda e ash'aru kalimatin takallamat biha al-arab, mafi kai makura a wajen kumsar gaskiya daga cikin kalmomi wanda Larabawa suka furta shine kalimatu Labid. Ita ce maganar Labidu da yake cewa ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Yace ala, ku saurara, kullu shay'in, duk abin da yake khala Allah, wanda ba Allah ba, batilun, to za a waye gari babu shi, ya bushe. A wannan kalma ce ta gaskiya. Sai yasa ash'aru kalimati, mafi gaskiyar kalmar waƙe wadda takallamat biha al-arab, wadda Laraba suka faɗa, shine kalimatu Labid, ita ce maganar Labid. Idan aka ce kalma ana nufin magana, ba wai kalma guda ɗaya ba, mufradi, wanda an wayi gari yanzu yaran malaman nahawu shi ne gallabi mutane. Idan an ce alkalima, to mutum ya ɗauka shi ne al-lafzul mufrad, kamar ka ce Aliyu ko Zaidun, a wannan kalma ce guda ɗaya, wannan a wajen malaman nahawu kenan. Amma a yaren Larabci, kai da yaren ma Alƙur'ani, idan aka ce alkalima shi ne magana. Wanda kaga shi yasa ake ce kalmatu shahada kalma. Mutum za yi magana sai kaji Allah ya ce wannan kalma ce. In mutum ya ce rabbir ji'un, Allah ya mayar da shi duniya, sai a ce kalimatu, wannan kalma ce. An fahimci wannan? Ala kullu shay'in ma khala Allah batil. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا مروان ابن معاوية ne a nuska ta yasa Marwanu ba'da Muawiya, Marwanu ibn Muawiya, ala Abdullah ibn Abdurrahman الطائفي عن عمرو ابن الشريد عن أبيه أنه قال، yake cewa kuntu ridfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na kasance goye tare da Annabi alaihi salatu wassalam akan dabba, yana goye bayan Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga wannan yana nuna cewa Annabi yana da tawadu, na bayan girman kai a matsayin shi na shugaban halittu gaba ɗaya, sai ya hau misali dabba kuma ma har ya goyi wani akan ta, kamar yadda ya goyi Mu'adh akan himar, akan jaki. Fa anshattuhu mi'ata qafiyati, ya ce sai na karanta ma Annabi, na rairaya mai baiti 100 min qawli Umayya ibn Abi Salt, daga cikin maganganu da baitukan da Umayyatu dan Saltu yi, ibn Abi Salt yi. Kullama anshattuhu baitan, duk lokacin da na karanta ma Annabi ko na rairaya mai wani baiti, qala li annabi, sai Annabi ya ce min sallallahu alaihi wasallama hihi, ma'ana zid, sai ce ƙara. In ya karanta baiti ce ƙara wani, in ya karanta baiti ce ƙara wani, hatta an shattuhu mi'atan, har sai da na karanta mai guda 100.
Ya'ani baitan, yana nufin baiti 100. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi yake cewa kada li yuslima, saura kiris Umayya ya musulunta, wato ya kusa ya musulunta. Wato waƙoƙin shi, ko mu ce wato waƙen shi, yana ƙunshe da kalmomi na hikima da maganganun da suke gaskiya, wanda in ka ji su ka ce kamar ma musulmi ne ke magana. Shi yasa annabi ce kada li yuslima, ya kusa saura kiris ya musulunta, sai dai da yake hasararre ne bai samu ni'imar ba. قال حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري وعلي بن حجر والمعنى واحد. In ka ji malaman hadisi sun ce wal ma'ana wahid, ko kuma malamin hadisi ya kawo malaman shi guda biyu kamar irin nan ya ce haddathana Isma'il ibn Musa wa Ali ibn Hujr, su biyu kenan. Ko wani lokaci ya ka da yawa sai ya ce al ma'ana, wato waɗannan malaman nashi dukkan su ya rawaito hadisin da gare su, sai dai lafuzzan hadisan ba ɗaya ba ne, amma ma'anarsu tana ittifaki, ma'anar guda ɗaya ce. Kala da malamin shi Isma'il ibn Musa da Ali ibn Hujr suka ce haddathana Abdurrahman ibn Abi Zinad an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya kasance yad'u li Hassana ibn Thabit minbaran fil masjid. Manzo Allah yakan aje minbari a masallaci, ya ce ma Hassan dan Thabit ya hau minbari. Yakan aje ma Hassan minbari, a kafa ma Hassan minbari fil masjid, a cikin masallaci. Ya qumu alaihi qa'iman, sai Hassan ya hau minbarin ya tsayu a tsaye, yufakhiru an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana rinka gayin ababen tinƙaho na annabi, wato ababen da sun kai a buga ƙirji da su, shi ne al-mafakhir, ababen alfarma ko ababen buga ƙirji na annabi alaihi salatu wassalam, wanda idan wani ne ya same su da ba annabi ba zai ma mutane tinkaho ya nuna musu isa da sauransu, amma annabi shi baya girman kai. Da aka yufakhiru an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yana ganin ababe na daraja, ababe na girma da ɗaukaka wanda Allah ya yi ma annabi. Aw qala, ko cewa yayi yunafihu, yana ba da kariya ga annabi. Wato idan sai ya zamanto kamar ya hau mimbarin ne yana mai da martani ga kafirai. Idan wani ya taba annabi alaihi salatu wassalam ko ya faɗi maganar da bata dace da annabi ba, sai Hassan ya hau yunafihu, yana mai ba da kariya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi alaihi salatu wassalam. Wa yaqulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya rinka cewa inna Allaha, lalle Allah madaukakin sarki, yu'ayyidu Hassana, yana karfafar da Hassanu bi ruhil qudus, da ruhi mai tsarki, wanda shine Jibril. Ma yunafihu, matuƙar dai yana ba da kariya, aw yufakhiru, ko ya zamanto yana kididdiga, yana ambato ababen darajoji wanda Allah ya yi ma annabi alaihi salatu wassalam. Shine ma'ana an rasulillahi alaihi salatu wassalam. Kuma wannan hadisin yana nuna mana cewa ba laifi dan mutum ya koro baituka, ya karanta baituka a cikin masallaci. Wannan wata rana Umar ibn Khattab yana zaune, Hassan ibn Thabit yana zaune, sai ya zama to Hassan yana tarere ta, yana tarere baitocin shi a masallacin Annabi, ana zaune. Sai Umar ya zama to yana dan hararen shi, yana kallon shi, ya ce kai Umar, wanda ya yi ka yana zaune a masallacin nan na yi abin da ka shawa mutane lahiya. Ce annabi yana zaune a masallacin da nake wannan baituka, da haka kada ka ce wai ka daina wani harare harare ko sauransu. An fahimci wannan? To kaga ba ma annabi yana zaune kadai, har minbari annabi ke dora a ce Hassana ho minbari, sai ya zo ya karanta baitukan shi. Sannan wannan hadisin ya nuna cewa mutane sun sha bamban a wajen baiwa musulunci kariya. Yanzu Hassan galibi in ka ji ana zancen Hassan to a wannan babin shi Allah ya ba shi baiwa ta ya tsara magana don ya ba musulunci da annabi kariya. In dai jawabi ne ake so, to Hassan zai miƙe yi jawabi, kuma dole kowa ya shiru ya sallama mishi. Shi yasa ma da yake Allah ya bashi wannan baiwa, har Allah yana ƙarfafa shi da mala'ika Jibril. Wannan kenan.
Sannan kuma wannan ya nuna cewa yin waƙe na baiwa annabi kariya ko na yabo annabi alaihi salatu wassalam asali ba abu ne wanda yake ne. Asali abu ne wanda yake wani nau'i ne na bayyanar da son ka ga annabi alaihi salatu wassalam. To amma yana buƙatar ladabi, akwai sharuɗa da ƙa'idodi da sai an cika. Bayan yadda waɗannan ballagazazzun mawaƙan suke yi ba, masu kiran kansu cewa wasu mawaƙa annabi. Kaga wata fasika, fajira, mutabarrija, ba sutura, kafin ta fara waƙen ta saba ma annabi ya yi so 70, amma haka za su ce ita masoyiyar annabi ce. Sannan da hitsara da kalmomin da ba ladabi. Da shi mutum tana waƙe ta ce annabi ga duka rungume ni, annabi ne zai rungume ta. Wannan fasikanci ne da rena da rashin sanin girma annabi alaihi salatu wasalam. Wani lokaci da cin mutuncin annabi ma. Kaga wata fasika, musamman yan fina-finan Hausa, kaga ta sa kaya matsatsu, ta zo ta duka hoto, ta dora a shahin da na Facebook, sai ta ce duk masoyi manzo Allah ya dangwala mini. Yanzu wannan ba wata ƙaunar da ruwar bace. Wannan fasikanci ne da fajirci, cin mutunci annabi. Mutum ka bayyana da fasikanci ka ce wai mai son annabi wai ya dangwala, wato ya maka like. Wannan fajirci, fasikanci. Duk da ba duk wanda ya wannan ba muna kahirta shi don saboda jahilin galibin su jahilai. Amma wannan babu ko shakku fasikanci ne da fajirci. Mutum ka zo kai wata bakalar ka, ka aikata wani abun kai wanda yake fajirci ne, ko kuma rashin girmamar da annabi, ka ce kuma wai masoya annabi. Duk wanda sai a ce duk wanda ke masoya annabi kada ya wuce, cewa kada ka wuce, ko duk mai son annabi da gaske ya kaza. Wani lokaci kuma ga mutum ya zo yana kiran sunan annabi yana rawa, ya ce duk cikin bege ne wai da sunan annabi alaihi salatu wassalam. Ka wannan shi ma rashin ladabi ne. Ko babanka ba za ka zo ka bar shi kana kiran sunan shi kana rawa, amma ka zo ka tsaya gaban al'umma kana kiran sunan annabi kana rawa. Wani da na ga shi dan yayi wasa da shi, da ya zo kafin wani fara yabon sai aka ya cire takalmi. Shi za ka mishi lahiya ka cire takalmi, ce a bai iya yabon annabi da takalmi, amma kuma ga piano a bayan shi ana kaɗawa. Kaga da shi ɗaya ke wasa da mutum alaihi salatu, yadda shi ɗaya yake wasa da mutum. Da haka yabon annabi alaihi salatu wassalam yana buƙatar ilimi, ba harka ce ta ɗan daba ba, ba harka ce ta jahilai. In ma ba ka da dogon ilimi, in ka rubuta ka samu malamin sunna ka bashi ya karanta ma, ka karanta mai ya saurara, inda ke buƙatar gyara a gyara. Malamin sunna ba na bid'a ba, dan shi dan bid'a wani lokacin ka ma ɗara shi, kai da jahilin ma ka ɗara shi. Saboda galibi su jahilai sukan yi ne kan rashin sani, shi kuma yakan yi ne dan kare bid'a. Kaga mutum ya kwaso duk sifofin Allah ya baiwa annabi, ya ce annabi alaihi salatu wassalam shi ne abun dogaron mu. Yanzu wannan ba wata ba ta yi waƙa ba, abun dogaro na Muhammad. Allah shi ne abun dogaro, ba a dogaro da annabi. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Masu imani ga Allah kadai ya kamata su dogara, ba annabi da kanshi ga Allah ya dogara. Ko mutum ya zo ya ce annabi duniyar taka ce, lahiran ma taka ce, to bi kamar ma Allah. Kaga wannan rashin ladabi. Ko mutum ya zama to maimakon ka gai darajar annabi ko sai ka rage mai daraja. Yanzu daga ce ma annabi habibullah, daga ce mai Khalilullah, wanne ka ce mai khalil ya ɗaukaka. Da haka ba wai muna musun yi ma annabi waƙe ba ne, amma ba abin da ake yi da ce. Wani lokaci zaka ji an sa shirka, wani za su sa bid'a, wani za su sa ababen sako, wani za su sa rashin ladabi da abin da ya kama da haka. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi. Hadisin da zai zo wani hadisi ne mai tsawo, idan muka fara shi ba za mu iya ida shi ba, lokaci zai kare. Da haka sai mu kwana a nan. Hadisin da zai zuwa shi ne hadisin Ummu Zar, wannan hadisi ne sananne a wajen malamai. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.